Haka yake, sashen Hausa na Murya Amurka ne ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsin ranar Asabar. Za mu kawo muku shirin Ina Za Mu Je na Hadiza Kyari, wanda zai riƙa nazarin batutuwa da suka shafi rayuwar yara da matasa. Sai kuma maimacin shirin Ciwon Mace, shirin da ke haɗa kan mata su tattauna abin da ya shafi rayuwarsu ta yau da kullum. Za mu kuma ji abin da yake tsone maku masu saurare ido ta sakonnin da kuke aiko mana a wayar tarho. Yanzu kuma ga Hadiza Kyari da shirin Ina Za Mu Je.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ina Za Mu Je Matasa, wanda ni Hadiza Kyari ke gabatarwa. A cikin shirin namu na wannan makon za mu yi dubi ne akan kangararrun yara. To a yayin da masu ruwa da tsaki ke ƙoƙarin bankaɗo hanyoyin gyara tarbiyyar yara da matasa, iyaye na gagarumin gudumawa wajen ɗorewar tarbiyyar 'ya'yansu. Kan haka ne gwamnati ke keɓe wurin ba da tarbiyya wa kangararrun yara da ma ba su kai shekaru 18 ba don kaucewa take-taken da suka ɗauka na zamewa matsala a tsakanin al'umma. Sai ku biyo mu domin jin ƙarin bayani. A kashi na farko na shirin namu na yau, wakiliyarmu Zainab Babaji ta leƙa ɗaya daga cikin irin waɗannan cibiyoyi domin jin irin ayyukan da yara ke aikatawa da ma hanyoyin gyarawa.
Sunana Precious Barnabas.
Precious, daga ina?
Daga from Lagos State.
To me yasa aka kawo ki nan wurin?
Lost and found.
Kin bata ne?
Yes ma.
Kin bata, daga ina kika zo?
Daga from Lagos ne an ka kawo ni, aka kawo ni don zuwa mana from Jos nan. Shine ni da friend na ne muka gudu ni da tare da ita. Shine aka kai mu police, ne aka kai mu correctional center. Daga from correctional center, so don come bring us come Jos for here. So we come talk say I go dey for Jos. So don come bring us come here.
Baki san gidanku ba ne a Lagos? Kin san inda gidanku yake?
Daga Na sani, amma daga from Lagos, Abeokuta. So babana tana zama Abeokuta, sai mamana tana zama, don mamana ta rasu. Dama ita Agege ne tana zaunawa. To yanzu sun rabu da mamana, tun da sun mamana da tana na da rai. So su mamana ta bi ta zo ta mutu rana ɗin nan, shine an gaya mu cewa mamana ta rasu, don tama dai for small I no know my mother.
Babanki fa?
Babana tana nan. Shine ya doke ni ya ba ma uncle na wayin zama da shi. So my uncle dey want to try rape me. So she cannot try, so I can't run.
Wato ya so ya yi lalata da ke kenan.
Yes ma. So dama my uncle dey sit down for Abuja. Nke mun gudu, na gudu na bar gida ɗin nan. Shi yasa ta yana so ya rape na ne, shi yasa na bi na gudu.
To babanki bai neme ki ba?
Na babana bata sani, bai sani ba.
Yanzu ba san inda kike ba?
Na ban sani ba.
Su 'yan sanda ba su gaya miki cewa sun nemi inda iya babanki yake ba?
Ina da number uncle na ne, yanzu an kira shi an ce wai ba shi ba ne. Ba shi ba ne don bai waye ni ba. Yanzu number shi ne ina nan da number shi a geta, ina da shi a kai, amma number babana ba ma ni da shi a kai.
Sunana Hamza Sani.
To Hamza, mai kai aka kawo ka nan wurin?
Ni ana suspect ina ne wai na yi kisa. Ni ba ni na yi kisa ba, na karɓi waya ne hannun abokina. Wai ana suspect ɗin wayan na wanda aka kashe ni.
To amma yaya abin ya faru?
Ni kawai na zo fitsari ne a main market bayan terminus. Shine shi ya bani wayan, sai ya nuna ni ya ce mun wai ni ne ya siyar min da wayan. Ni kuma ban san komai ba. To daga nan sojoji ne suka kama ni. Daga wajen sai suka kai ni STF. Na yi wata 4 hannunsu, sai suka kai ni State CID. Na yi wata 8 kafin na aka kai ni kotu. To daga kotu shine suka kawo ni nan. Yanzu na yi wajen shekara 3 da wajen wata 5 ana.
To amma nan me kuke a nan?
A nan muna koyon sana'a, muna koyon abubuwa da yawa kamar aikin hannu, ana koya mana karatu, Kuma da gaskiya farko lokacin da aka kama ni, na yin wasu abubuwa wanda ba daidai ba.
Kamar me?
Kamar shaye-shaye na yi, amma da na zo nan na gane ba kyau. Allah yadda dai na fita na daina.
To amma shekarun ka nawa?
Shekaru na yanzu shekara na 18. An kama ni ina da shekara 16. Iyayena ni sun rasu.
Eh, sunana Ma'aza Hassan.
Ma'azu Hassan?
Eh.
To Ma'azu, kai ne kai aka kawo ka nan?
Ni an kashe abokananmu ne guda biyu, abokanan yayana. To an zo an je sai aka ce yan banga ne suka yi kisan. Eh, aka bi yan banga da safe da safe, an zo an gawo wakin. Da aka zo sai a ga wakin yaran, eh, aka samu wani dan banga aka bi su da gudu. Eh, aka samu guda ɗaya aka dake shi a cikinsu. To sojoji sun zo gidanmu neman shi, sai suka tafi, sai suka ce to in suka kama shi zai sha wahala. To bayan an yi gwadon kwana 8 da yin abun, ni ina bacci tsakar dare an zo sun yan banga kuma sun zo, wai su wai ba za su yadda ba an daki ogansu. Sun kama iyayen yara, ni kuma da ike ni kanin shi ina nan, sai ni kuma ya aka kama ni. Aka yi ni police station na yi kwana 18, sai aka yi ni state CID. Sai aka je da aka yi ni state CID, aka yi ni kotu, aka yi sai lauya sai ya yi magana, sai aka ba da beli na, sai iyayena suka biya. To shine sai mun dawo kotu ranar 25 ga watan 2, sai an banga suka zo, Kiristan da Muslim sun kai wajen 300 akan su a ba su mu su kashe mu, har suna zagin ma'aikatan kotu. Shine sai aka ce to shikenan yanzu za a ɗaukaka ƙarar zuwa high court. Sai aka yin babban high court, aka mai da mu CID, aka kai mu high court 5. Da aka kai mu high court 5 shine sai aka kai mu aka yi shari'a, sai aka kawo mu nan akan da a ba da belin mu. Har yanzu kuma Allah bai sa an ba da belin ba.
Kai kai shekara nawa nan?
Ni gaskiya ban daɗe ba, wata 5 ne a nan.
To masu sauraro, abin da lokaci ya ba mu dama kenan a wannan makon. Amma idan Allah ya kai mu makon gobe, kasance da shirin Ina Za Mu Je Matasa domin jin ci gaban wannan shirin. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman ma wakiliyarmu Zainab Babaji da Solomon Abo da ya haɗa mana sauti. Ni Hadiza Kyari ke cewa makasance lafiya ma assalam.
A gaida Hadiza, har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga Aisha Mu'azu da shirin mace.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da maraice. Aisha Mu'azu ce ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin ciwon mace wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. A makon jiya, mun kawo muku ci gaban tattaunawar game da yadda wasu dangin miji ke janyo matsala ga ma'aurata tare da Hajiya Saudatu Shehu Mahadi, babbar sakatariyar ƙungiyar kare haƙƙoƙin mata da tabbatar musu adalci RAPA, da barista Abida Hanafi Abdullahi, ma'aikaciyar babban kotu da ke Abuja. Idan ba ku manta ba, mun kwana akan bayanan Hajiya Saudatu inda take cewa.
Yawwa, kuma ko su dangin miji, hajiya. Ai yau da gobe ta ci wani tun suna zargin nashi ne har sai sun zo sun gane naki ne, amma ki tabbatar da kina da naki.
To a yau za ku ji wasu dalilai da ke janyo matsaloli tsakanin surukai da kuma wasu hanyoyi da za a iya bi don kaucewa aukuwar haka. Za mu tashi akan bayanan Hajiya Saudatu wanda ta fara kafin lokaci ya cin mana. Ai sauraro lafiya.
Na biyu kuma haƙƙi fa haƙƙi ne. Maza dole ne a kusanta musu, kuma mu muna gaya ma mata kuna da haƙƙi kaza kuma ana da haƙƙi kaza a kan ku. Fita haƙƙin da Allah ya ɗora muku kuma a fita naku, in ba a fita naku ba, ba wurin ku za a bi shari'a ba, wurin mu duka za a. Idan kuma ya haɗo da kamar cin zarafi ko duka ko kuma neman sauƙi don saboda wata tsoron da za su iya rayuwa da ita ba. To muna gaya musu wace hanyoyi ne za su ji su je su shawara da 'yan uwansu matakan da ya suka gani na samun ma kansu lafiya.
To Malama Abida, me za ki dora a kai?
To abin da zan kara shi ne ni Ina son in ba da kamar shawara ne, tun kamin a yi aure ya kamata a dinga faɗakarwa. Dai la'akari da yawanci za ka ga kawai an ɗaura aure, yarinya ba ta san me za ta je ta isko a gida ba. Shi kuma namiji dama tun farko ya tashi gidansu ya ga komai ana yi mishi. To sai aka zo aka yi auren, sai ka ga mace bata ma san me ya haƙƙinta ba, shi ba namiji bai san nashi haƙƙi ba. Amma aka kamin a sai dai aka ce maka kullum ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Da kuma
To haƙuri ne ma za ka yi tun da ka ba san ba za ka ba samu matsala ba. Amma tun farko aka zo da ma'aurata, a haɗa su ma tare, a dinga kamar premarital counseling, faɗakarwa kamin aure, a zaunar da su tare, wance wance ga yadda aure yake, dalilin da yasa aka aure saboda Allah ne, ba wai a'a ana maganar kawai soyayya soyayya ba, a'a aure ba soyayya ya kunsa ba, abubuwa da yawa ya kunsa, sai ka je ne za ka gani. To kamin ka je din me yasa ba za a gaya maka me za ka je ka gani ba? In aka zaunar da namiji, kai ga haƙƙinka, shi kuma mace ga haƙƙinki, in ma akwai saɓani ku zauna ku yi magana. Sai ki ga yanzu mata da yawa sun ce ba za su iya ma mijinsu magana ba. Mutum kun zauna shekara kila 10 da shi, amma har yau kana jin nauyin kai mishi magana. Kullum ina tuna an ce manzon Allah yake in kun samu matsala da mijinka, ka tabbata kamin ka yi bacci kun yi sulhu. To wani lokaci dama aure dai duk da yake dole a wani lokaci ana ɗan samun matsala. To wani lokaci in na kwanta, kila mun samu ɗan misunderstanding da mai gida haka, in na kwanta sai in ci to in na mutu yau fa yana fushi da ni. Sai in tada shi ko cikin dare ne zan tada shi, tashi, zai ce da Allah ki bari gobe mu yi magana, bacci nake ji. In ce a'a, ka tashi yanzu za mu yi magana. In faɗa miki duk abin da ke damuna, mu gama sulhun mu mu kwanta. Amma sai ki ga mata da yawa sai dai a yi ta rikewa, a yi ta rikewa, sai ya kai ga lokacin da har baka ma da ra'ayin auren, kawai dai kana zaune ne. In an ce maka me yasa kake zaune, saboda yara na. Ya za a yi ka zauna kana zaune baka jin daɗi? Kuma in kana son ka tafi din, za ka ce a'a, in ya fita yau mutane za su fara, gidanmu ma ba za a bani in tafi ba. Mata da yawa a arewa matsalan da suke samu, ba su jin daɗin auren su, kuma suna son su tafi amma ba za su tafi ba saboda suna tunanin me mutanen gari za su ce ko kuma me ƴan uwansu za su ce. Amma tun farko aka gaya maka ga abubuwan fa da za ka fuskanta a auren nan, gashi in ka za ka iya, to in ba za ka iya ba, tun yanzu ka san gyaran da za ka yi kamin ma ka shige shi. Amma kawai ɗaura maka aure za a yi, kawai matan yanzu abin da suke tunani, a'a wani ya mun hoto, a'a eh biki na an yi shi a wurin nan, a'a wance ta yi min cik, a'a wani ya ɗinka min riga.
A yi kwalliya.
Sai an je an yi auren sai a ga kai, ni fa gidanmu bana dafa abinci, cook muke da, ni fa gidanmu bana kaza, driver ke kai ni kaza, ni ban iya kaza ba. Duk ba a gaya maka ba haka. Kuma ko da ka tashi a gidanku already maman ka duk ta wuce wannan stage in ka gansu suna ɗan zaman lafiyar su, so za ka yi tunanin wannan zaman lafiyar haka yake tun daga farko, kuma ba haka ba ne. So in dai za a dinga faɗakarwa kamin aure, ina ga za a samu maslaha sosai a cikin aure.
Lokacin.
Amma Malama Abida, ina da ɗan tsokaci akan abin da Malama Abida ta faɗa. Kin san shi premarital counseling ɗin nan, Abida, yanzu ne ma muke ƙoƙarin a arewa a fara shi. Da fa sai ki ga kawai za a yi aure, shi namijin ma ba wanda ya zauna da shi yake ne ga haƙƙin da ya aukan shi ko ga
Hajji, har yanzu ne ba a ma magana.
Amma ita yarinya wurin walima za a nanata mata, wurin sakin lalle za a wurin jima za a nanata, kowa zai tashi zai ce maki ita ce mai riƙe gida.
Amma shi namijin kuma ba inda ake babu kafa.
Amma kuma an ce ga mai gida.
Namijin kamar ma ba a sa aure zai yi ba.
Shi kuma ba a ce ce
Shi an manta da shi. Amma kin san kuma har da yadda muke tafar da yaran mu yanzu haka ma, ko a gida za ka ga matan su kake sa aiki, je ki kai plate kitchen, je ki sha. Shi kuma namiji ko shiga ya kici za ki kai da Allah ka fita, ba wurin maza ba ne. To tun daga mata ko wasu fara nuna musu namiji daban yake, mace daban take.
abin da bature ke ce socialization.
Ni wannan ganau ce ba majiyau ba, domin akwai wata da na sani haka. Tana ita tarbiyyar gidansu shine babu ɗa namiji ba ɗa na mace, kowa yana aikin kowa kawai. Abin da ɗa namiji zai yi, ya mace tana yi, abin da ya mace za ta yi, ɗa namiji zai yi.
Maza Halima, mata Halima.
Yanzu 'ya'yan wannan gidan matansu wani lokaci sai ki ji matar ta ce ɗan ya ƙi hau bayana sai bayan ubansa, ko kuma a ce dan Allah ai wane kaza ne ya soya min kaza, a ce mijin naki, sai ta ce
To kin ga irin haka mutanen mu sai ce ai ta mallake shi, yanzu shi ke mata abinci a kicin, ai shi ke goya mata yaro, shi ke mata kaza.
ta mallake shi.
To duk irin mindset ɗin nan ne aka tashi da shi.
To uwar wa'annan yaran, uwarsu kuwa akwai wani wansu, babban wansu. Ita matar da take zaune tare da uwar su ne suka zauna tare da uwar da shi babban wansu da matarsa da 'ya'yansu suna zaune da mahaifiyar a gida ɗaya. To ta gwammaci ta je ta samu uwar mijinta, ta je ta ce mata kin ji abin da muka yi. Ko Da yake wani lokaci tana da laifi, kuma uwar mijin za ta nuna mata ke ce kika yi ba daidai ba. Amma za ta gaya miji ta yi ba daidai ba, ai bai zama maka hujja da za ka yi mata rashin mutunci ba.
Ta ɗauke ta kamar uwarta.
Ai amana ce gare ka, ita za ta nusar da shi.
Eh, tabbas.
Wani lokaci ya yi fushi, shi ita kuma sai ta mara wa 'yar wani baya. To ba ta ma zuwa abin da uwar mijin ta sani a kanta, mahaifiyarta ba ta sani ba.
To kin ga.
To da suka tashi rabuwa, kuka uwar tana yi, matar ɗin tana yi. Kuma har yanzu idan ta yi tuna ta ce Allah sarki wancan, ita ma ta tuna ta ce Allah sarki mama matar.
To yanzu irin wannan sai a dinga ce maka yanzu ke uwar miji ke za ki gaya ma abu. Ina tuna lokacin da zan je hajji, yaro na yana wata 7.
Eh.
To da na yaye shi zan kai shi wurin yayan mai gidana. In tuna wurin mutum uku ce yanzu gidan ku ba sai kai shi gidan ku ba sai gidan dangi. Nace ita ce. Nace ni ban ɗauke su dangin miji ba. Yan uwana ne, duk abin da zan iya yi a gidanmu haka zai gidansu.
Sosai.
Sannan kuma na san ta kula da shi yadda ɗan gidanmu za su yi. So ni ban ma wani tunani ma in kai shi gidanmu ba. Ita na tunani kuma ita zan kai ma.
To kin ga a nan,
Kuma kamar da ko sai a ta magana dangin miji. To ina ga har da ƙara jaddada abin da ake yi shi yasa.
yawwa, shi ya sa irin shawara kake saurara.
Wani bai kuma da hankalin shi ba, wani ba ma matsala suke da ba, shi kan shi ya haifar da matsala. Akwai wani labari lokacin da aka taɓa bayarwa, aka ce wata ta je wurin wani boka, ta ce ita dai wani malam, ita dai tana son ta kashe uwar mijinta, ta dame ta, ta mata. Sai ya ce to shi kenan zan baki magani, amma in na baki maganin kamar slow poison ne, kaɗan kaɗan yake ci a jiki. Ta ce to shi kenan, sai ya bata wani gari ya ce ta sa mishi a cikin, ta sa mata a cikin abinci. Sai ta bata, bayan kamar kwana 3 sai ta dawo ta ce har yanzu fa bata mutu ba. Sai ya ce mata ba na ce maganin kaɗan kaɗan yake aiki, amma kuma kamin yayi aiki sai ta dinga kula da matan kamar ta fi kanta fiye da komai. Zai bata kamar nan da wata ɗaya, by then maganin ya ci jikin matan, sai kawai a ga ta mutu, kuma ba za a ce ita ta kashe ta ba saboda an ga tana son ta sosai. Shikenan suka fara yin haka da komi, ta dinga kai mata abinci, ta dinga lallaba ta, ba ta son bacin ranta, har wata ɗayan ya cika sai ta koma wurin boka su ce dan Allah ba na son a kashe ta kuma saboda yanzu ba wanda nake so kamar ita. Ya ce ai da ma ni ban baki wani magani ba, kawai ke ce dai rashin hakurin ki yasa baki iya zama da ita ba, amma wannan abu da na yi miki yanzu ai kin gani. To kin ga inda ake mutane ana iya tunanin haka nan, to amma tun farko kamin ma kai auren ka riga ka tunanin uwar miji ai ba uwa ba ce.
An gurɓata maka tunaninka.
Eh, to ka riga ka ɗauki mutum ba uwa ba, ya za a yi ka zauna da shi lafiya?
Masu sauraro, a nan za mu yi sallama da ku a yau. Sai ku tara da mu a makon gobe idan Allah ya yarda domin ci gaban tattaunawar tamu. Yanzu a madadin Hajiya Saudatu Shehu Mahadi da barista Abida Hanafi Abdullahi da kuma wacce ta daidaita mana sauti Julie Leathers Gresham. Ni Aisha Mu'azu nake muku fatan alkhairi. Ma'assalam.
To yanzu kuma ga rahotonmu na musamman na wannan makon.
Satar mutane ko garkuwa da mutane don a biya kuɗin fansa wata sabga ce da ta samo asalinta a Najeriya a sashen kudu maso kudancin Najeriya. Sannu a hankali garkuwa da mutane ya mazaya zuwa sashen arewacin Najeriya. Idan mutum na sauraren rediyo da bibiyar kafafen yada labarai, kullum safiyar Allah Ta'ala za ka ji an sace ko an ɗauke ko kuma an kama wani ko wance, an yi garkuwa da su, sai sun biya kuɗin fansa kafin su samu kansu. Wannan satar mutane dai yana jawo wa 'yan uwan mutanen da an ka sace ko waɗanda an ka kama shiga cikin kunci, taraddadi, rudani, hasarar ɗimbin kuɗin biyan fansa. To ko me 'yan Najeriya za su ce a game da garkuwa da mutane? Ga wasu mazauna jihar Oyo.
Mani Gurguwa, Gumi Local Government. A satan mutane bai da kyau. Mu an ɗauke mana mutum uku. An amso su naira miliyan 3 da mashin uku haka man ka bai gidanmu.
Maza ne ko mata?
Maza ne, mutum uku na an ka sako mutum guda, an ka tai wani gida an ka ɗauko mutum biyu, an ka wasu mutum huɗu kenan. Da haka duk kuma yan uwana ne.
Wace hanya ka bi wajen biyan kuɗin fansa?
Abinda man ka haɗa mutane mai 50,000, mai 100,000 haka man ka haɗa kuɗin fansa man ka amso har mai 20,000 har mai 10,000 mutane sun bai.
A wani wuri ne aka sace waɗannan mutane?
A ƙaramar hukumar mulkin Gyalange zo a Gumi.
Maza nawa ne, mata nawa?
Maza duka maza ne guda huɗu. Guda Aliyu yake, guda Alhaji Lawali, guda Alhaji Haske, guda wani yaro ne ƙarami shi a ban san sunan shi.
Ba.
To ya kun ka gane waɗanda sun ka sace su?
To waɗannan ɓarayin an je an bincike su, an ka samu informants garin Tulmi yake. An ka zo an ka bincika, a hali a gaske uwa ta fara ɗoka. An ka tona asiri ya tonu, sai ya fara bayyanawa shi ya ɗauki uwa shi, sannan ya tafasa kwai, an ka ce an kama wasu Tambuwal, wasu Shinkafi, an ka ce an kama su, an kashe su mutum biyar.
Shi wannan informa uwa ce an ka fara sacewa?
Uwa ta an ka fara sacewa, shi wannan informer.
Daga nan sai zama mai ba masu aikata laifi labari.
Ya ba su bayanin duka da dubu ta cika.
Ya kuka ji da aka ɗauki 'yan uwanku?
To mu kan ba mu ji daɗi ba, saboda abubuwan da man ka bai mu muna fatar Allah ya saka mana ga waɗannan mutanen da sun ka cuce mu.
Kwanaki nawa mutanen ku suka yi ga masu satan mutane?
3 sun kai. An ɗauke su ran Talata wa shigarin Narba. Ran Juma'a da sa misalin ƙarfe 1 an ka amso su.
To an dake su ko an ji musu rauni?
A'a, ba a bige su, bincike sun ce ko nuni ba a yi musu, ko nuni su ba a yi ba, lahiya lau an ka son ana ba su ruwa su yi arala, ana yan musu ruwa su yi sallah.
Abdul Latif Oladele. A kidnapping abun bai ce ne kuro sai dai Allah ya horo mu.
Saboda me kace baya da kyau?
A saboda sheri ne, in mutum wanda ya bida yaro ko uwa shi ko uba shi ne bai da ganin shi kwana 2 ko kwana 3, to kaga to sai a kuma sallah, to sai ya biya kuɗi. To in bai da kuɗi, to shi ne sai ko ya sa yi, to sai a kai shi ko menene, to kaga sheri ne.
Sunana Alhaji Umaru nake ji Mafuta. To game da kidnapping kan abu ne wanda yake ba aiki mai kyau ba ne. Ya kamata a ji tsoron Allah a bashi.
An taɓa sace maka wani ɗan uwa ko wani masoyi ko makwabci?
An taɓa sace mini aboki wanda mun ka tashi tun muna ƙanana muna tare, kuma ta ɗaya kun biyu makwabci na ne. An ka zo an kai garkuwa da shi, kuma waɗanda suka yi garkuwa da shi akwai wanda an ka samu akwai jini ne ciki, kuma dan uwa ne, kuma ikon Allah ya sa Allah tona asirin su an kama su, amma kamun banza, saboda waɗannan kuɗin da an ka sai da an ka ashi miliyan 4, amma wallahi ko kobo ba a gano ba, amma kuma da zamba cikin aminci.
Dan uwa ne.
Na biyu, akwai wani bako na wanda ke kawo min shanu daga Bunu ya na Ibadan, cin mai gida ne da kuɗi miliyan 2. Kallon wannan abun bai wadatar ba, sai suka ce sai ya ba da miliyan 7. Da kyar aka shirya sai da biya miliyan 5. Kaji miliyan 7 kenan. Don haka wannan a ji tsoron Allah, kaga wannan gida sun kashe shi.
Wannan sace-sacen da aka yi na wancan makwabcinka da bakonka ya daɗe?
To wannan da an kai yanzu magana gada aka je ko kwana 25 na kwakware ba a yi ba, amma wancan shi kuma ya yi doguwar daɗewa, shekara 1 da 'yan watanni. Don haka don Allah a ji tsoron Allah, a gyara zuciya, don Allah a ba ƙasa ta zauna lahiya.
Sunana Umar Ja'e, chairman Kar Akiyele Ibadan. To hakikanin gaskiya da sata da kidnapping duk abubuwan nan da ake ba abubuwa masu kyau ba ne. Abubuwa da suke razana mutane fiye da kiɗan ma sun sa kowa tsoro kuma suna tada hankalin mutane sosai fiye da kima, musamman kidnapping. Don ba tashi hankalin da ya wuce a ce an ɗauki ɗan uwanka an tare da shi, baka san yadda za a yi da shi, baka san iyakacin rayuwar shi yadda halin da take shiga ba. Dukkan ɗan uwa da abokan arziki kowa ya shiga matsala ranar da an ce an ɗauki wani mutum, to duk yan uwa da abokan arziki kowa na cikin mugun damuwa. Kuma wani ya kai jami'an tsaro su ma kansu sun shiga damuwa domin ba san halin da wannan mutum suke ba, san inda za su nemo shi ba. Kaga wannan babban matsala ce ko za a iya haddasa wa mutum wanda ma an bai kai zuciya shi nesa ba, wannan abin na iya kawo mai girma, na iya kama shi dan uwan shi kamin ya ga dan uwan nashi.
Ko ka san wani mutum ko wasu mutanen da aka taɓa yin garkuwa da su?
Hakikanin gaskiya waɗanda an kai garkuwa da su ni ban ma ya kirge su. A yadda muke samun labari daban-daban, ana bamu labari irin waɗanda ke ɗauka, muna jin labari daban-daban ko da yaushe ana ɗaukan mutane. Kuma ɗaukan mutane a wannan Najeriya ma yanzu abin ya zama muna wani abu daban wanda shine ya komi damun mu a Najeriya.
To yaya batun biyan kuɗin fansa kafin a sako mutum ko mutane?
To kuɗin fansa ana biya, kuma so da yawa ana kawo mutum a ce sai an biya kuɗi, amma ganin gaskiya ka san wasu ana jiya musu kunne ce da kasu kuskure su faɗi abin da sun ka biya, wasu kuma suna iya furuci cewa da lalle ga abin da sun ka biya, yan uwan suna iya faɗi abin da sun ka biya kamin su karɓi dan uwansu, suna biya su karɓi dan uwansu. Wasu kuma ba su faɗi saboda suna jin tsoron kuma kada abin ya sake biyowa baya bisa ga abin da sun ka biya ɗin nan kuma a tume su akai.
Da yawa ana sace mutane a nemi su biya kuɗin fansa kuma ba su da kuɗin nan na biyan kuɗin fansar. Ta yaya suke samu kuɗi har su kai ga biyan wannan kamu da aka yi musu?
To kuɗi wanda aka kama an bai da kuɗi ba halin da bai shiga, domin a kowane ji labarin har da jaki ne ya saida akan neman ya biya kuɗin fansa. Ka ko sai aka ƙarshe an na ce mutum jakin da ke hawa ya zo ya itace ya zo ya saida, an ce ya saida shi don a biya kuɗin fansa. An kai gargara da gona da gida, kai babu dabbobi ba abin da ba saida ba akan neman kuɗin fansa. Duk da wani wanka ɗauke shi ana ganin duhun shi ne, ana ganin kamar akwai kuɗin, to a waye gari kila bai mallaki ko da 10,000 ba. Ruhi asiri Allah mai na ce na sha a ganin cikin ruhi asiri na ɗauke shi ana neman kuɗi na ko babu su.
Sunana Ɗahiru, wakilin sarkin samarin Kara a Kinyale, Ɗahiru Kansila ake kira na. To gaskiya masu garkuwa da mutane ina ganin aikin nan bai da kyau.
Saboda me?
Saboda mafi yawan mutanen da suke garkuwa da su idan suka dawo bayan kwana 2 sai ka ji an ce mutum ya mutu. Da saboda sun je sun kai can cikin daji zuciya ta buga. Ba ma karɓar kuɗin ba. Ai karɓar kuɗi yana dama idan kana da abin da ba da wanda bai.
Da abun ba da ai ba a kidnapping shi, wanda ake da abun ba da da ake kidnapping shine matsala.
Ka san wani mutum ko wasu mutane da aka yi garkuwa da su?
Gaskiya na san mutane zai kai mutum biyu, irin akwai wani dattijo na ana kiran shi Suru Lagba, nan yake Maniya, an taɓa kidnapping shi. Kuma akwai wani wanda ake kira Alai Musa mai bugu, Allah mai cikawa, shi ma a nan Ibada aka yi mai kidnapping.
To menene sakonka ga masu satan mutane?
Gaskiya saƙon mu, Ubangiji Allah sa su tuba su bari, don wannan abun bai da kyau. Ba hanya bace ta musulmi, hanya ce wadda kowa yana yin ta, wayansu suna yin ta wanda suka bata wa mutanen mu suna.
Sunana Muhammad Bankano Le Ibada.
Me za ka ce game da satar mutane?
Gaskiya bai da kyau, zalunci ne, saboda ba su fake gaskiyar su ba. Kawai kai garkuwa da mutum ka ɗaukai gaban za bai ma komai ba ali bala sai an biya kuɗi, ba gaskiya ba ne.
Ka taɓa ganin wanda an ka yi garkuwa da shi?
Wallahi ina ji dai, amma ni Allah kai ban taɓa gani ga idanuna ba.
Da ka ga wanda ya garkuwa da mutane ko kuma wanda yake garkuwa da mutane, me za ka ce mishi?
Addu'a zan yi Allah ya shiryar da shi, ya mai da shi kan hanyar musulunci.
Sunana Umaru Bagire Ibadan. Abin naka cewa bisa ga masu garkuwa da mutane, duk wanda ka ga yayi garkuwa da mutum dan uwa ne, ba musulmin kirki ba ne. Don musulmin kirki bai zuwa ya ɗauki dan uwa ne shi garkuwa da shi dan a bashi kuɗi. Kuma sannan ya ɗaukai ya kai shi mugun wuri ya aje dan ya wahala sai. Ina mutunci yake nan, ina girma yake nan? Ba mutunci ga wannan abu, kuma duk mai haka nan bai gama lafiya. Kowaye shi bai gama lafiya. Musulmi wanda ka yi, Allah ya taro shi in musulmin kirki na ya bari. Kuma in ba musulmin kirki na ba, to Allah ya taro shi ya bari.
Hassan Umar Tambuwal, muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
Sai kuma kaɗan daga cikin ɗimbin ra'ayoyi da kuka aiko mana ta wayar tarho.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana ya ubanki daga Damaturu Angogo kuma da sabon kwalta. To alhamdulillah, Voice America, ra'ayi da kuke ba muna jin daɗin sa. Yau ranar yanci 1 October. To alhamdulillah, ranar yancin kai da muka samu, gaskiya muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kama wani rana mai albarka. Shugabanninmu da suka gabata wanda ba su da rai, Allah ya ji kansu, wanda muke da su, wanda muke tare da su yanzu, Allah ya ba su ikon tabbatar mana aiki na alkhairi. Yawwa, ina yi wa ƙasa ta Najeriya da shugabannin Najeriya gaba ɗaya fatan alkhairi. A tashi lafiya, Voice America.
Salamu alaikum VOA. Mai magana da ɗan jihar Benue, dan tsoho ɗan Malam Bako na Malam Anas. Yayin da waɗansu ke murnar cika shekaru 60 da samun 'yancin Najeriya, muna baƙin cikin kashe marketing board da aka yi na jihohin Arewa. Muna baƙin cikin hana ƙwaƙulan ruwa daga ƙasar Adamawa, jihar Benue da kuma can cikin bakin teku, wanda aka soma yin aikin daga baya waɗanda suka karya Najeriya suka hana yin wannan aikin. Ban bi farin ciki da faruwan haka ba.
Ra'ayoyin ku masu saurare, wannan shirin yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1725 da kuma 60. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar kuma za su iya sauraron mu a tashar VOA Africa akan mita 200.5. Sannan masu sauraron mu ta na'urar intanet za su iya kama mu a ko da yaushe akan voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Kafin mu ci gaba, bari mu shakata da wannan faifai da ke bisa inji.
Iye ga ruwa kuma ga jarka.
Ga ruwa kuma ga jarka. Fuskar ka ta cika annuri, na san akwai ka da labari.
Murmushi kike a cikin tsabta, mata ku zo ku je zancenta.
Ga ruwa kuma ga jarka.
Mata ku zo ku je zancenta.
Ga ruwa kuma ga jarka.
Sabira yau ga albishiri.
Mansur, kana so in fahari.
Goron ki ce mini mafafari.
Bayan farin ma har kwari.
A yau zan yaban mai annuri.
Lalle fa yau kayo nazari amma a kogin soyayya.
To masu saurare, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokan aikinmu da wani sabon shiri, ciki har da A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri, wanda zai zo muku da ƙarfe 4 na rana agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana. Sai kuma shirin amsoshin tambayoyinku na Ibrahim Ka Almasi Garba da zai zo muku a shirin yamma.
Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Salama Abo da ya hada shiri da ba da umarni, Alheri ke muku fata alheri, ku wani lafiya, mu kuma mu kwana lafiya da alheri.